Ga Ole Shitemi, mai rubutu a shafukan intanet, haka na zama ɓangaren rayuwa, inda yake haka na tsawon shekaru 5. Ɗan gwagwarmayan yana son mutane su samu bayani masu inganci, abin da yake gani hanyar samun gwamnati ta gari, kuma ya kafu.
The biggest challenge for me is the perception that bloggers are paid in Kenya, or that especially bloggers are paid to defame people, to write wrong things about people.
Babban ƙalubalen a wajena shine yadda ake ganin masu irin wannan rubutu, musamman waɗanda ake biya domin ɓata suna ko wani rubutu akan mutane.
Idan baya aiki daga gida, yakan tafi domin saduwa da sauran masu rubutun. Akwai kimanin 15,000 a Kenya, galibi a birnin Nairobi. Kaɗan daga ciki ke ƙungiyar masu rubutun da ake kira BEC. Sukan haɗu a wurin da suke ɗauka helkwata. Masu samar da manhaja na kafofin zamani suke aiki a nan. Kamfanin yana samar da kafar intanet ga ƙungiyar masu rubutun. Shekaru 5 da suka gabata, masu aiki da intanet suka kafa ƙungiyar ta marubuta a kafofin zamani. Yau tana da mambobi 2,500, abin da ke ƙaruwa. James Wamathai yana cikin waɗanda suka kafa shirin na waɗanda suke rubutu a intanet. Kullum suna tattaunawa kan rashin kuɗi da ake buƙata saboda horas da marubutan.
We'd like to see more, more and more people, and especially outside of Nairobi.
Muna son ganin ƙarin mutane, musamman daga wajen birnin Nairobi.
So in essence, they're not only telling their story, they're not only telling the world what's happening in that specific county, but they are also making money from it and employing other people.
Ba kawai za su faɗa mana labarinsu ba ne ko su shaidawa duniya abin da ke faruwa a ƙasar, amma za kuma su samu kuɗi tare da baiwa wasu aiki.
Sun ce kowane horo zai ƙara ƙaimi ga masu rubutun kafofin zamani, za su gane yadda ake komai, amfani da kafofin zamani, da bincike da kuma rubutun samun kuɗaɗe. Bayan shekaru, ƙungiyar masu rubutun ta samu kyauta tana nishaɗantarwa, samar da fasaha gami da ƙyale-ƙyale. Babu haske kan rubutun siyasa, ana zafafa kame tun bayan dokar taƙaita 'yancin 'yan jarida shekaru 2 da suka gabata. Ƙungiyar tana samar da lauyoyi domin baiwa mambobinta shawara da ma wasu. James Wamathai yana son ganin al'umma mai rayuwa cikin 'yanci.
We realized if they can target other people, they can also come and target us.
Mun gane idan za su kai farmaki ga wasu, mu ma za su kawo mana.
So some of these things are very strategic, and we try as much as possible to shine a light
Haka wata dabara ce, kuma muna iya bakin ƙoƙarinmu domin wayar da kan mutane su yi magana babu tsangwama a kafofin zamani ba tare da tsoro ba.
on people whose free expression rights online are being infringed upon.
Gaskiya a Kenya mutane masu rubutu a kafofin zamani suna ƙayatarwa da zurfafa bincike. Mutane da yawa za su ƙara shiga aikin taimakon raya ƙasa na Kenya, kamar yadda ƙungiyar BEC ta ce. Bayar da kyautar mafari ne.
I'm totally lost for words.